Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu. Ke makashiya, shin za ki fita a nan cikin sauƙi ne ko an ce miki zan ƙyale ki ne? Abis bin Ansar ɗan gudun hijira daga Summit, ko da yake ban ga laifinka ba, za ka iya haka, duk da ni na fi ƙaunar kashe mutane sama da kashe dabbobi. Sultan Ahmad Abdulsamad Mehran na biyu, ko ba za ka tafi domin ɗaukar fansar mahaifinka ba ne? Idan ka shirya za mu iya kafa sabuwar harƙalla domin farautar da zan yi na gaba Summit zan ɗirka. A saman wuyan zakinsu na yi wasan kura da shi. Murmushi ya sannan ya ce ku kama su, a yi ta azabtar da su har sai sun faɗi wanda ya turo su. Zan dawo anjima taya ka hira. Na gaya mishi hakan domin tabbas zan fita daga inda aka ajiye mu. Tunda suka tafi da mu suke azabtar da mu, wallahi na sha wahalar da tunda nake a duniya ban sha ba. Sun tara min gajiya iya gajiya, amma ban yi musu magana ba har sai da suka gaji da kansu. Suka ƙyale ni. Kwanciya na ina sauke ajiyar zuciya domin na gaji da wahala. Zuwa na Summit ba shine matsala ba, yadda zan shiga masarautar shine matsalar. Na haka na koma gefen Nimra ina shafa kanta tare da cewa ki yi haƙuri. Laifin mahaifiyarki ce ya shafe ki. Gashi baki ji ba baki gani ba, kin samu tawayar sa'a, ki yi haƙuri zan maida ki amma ba yanzun ba. Dan ni ma sai na fita daga gidan nan tukun. Me zan yi na yi a can bayan na san mahaifiyata ba ta aikata daidai? Bayan na san mahaifiyata ba ta aikata daidai ba. Laifi laifi ne. Hukuncin da na samu ba wani mai yawa ba ne, gashi nan kin kare rayuwata da lafiyarki. Ki ɗauke ni a matsayin baiwarki. Wani irin tausayi ta bani domin a girma ta girme ni, amma lokaci guda ta bata rayuwarta domin laifin mahaifiyarta. Ɗauke kai ne ina share ƙwallata da ta zubo min. Girgiza kai ne ina kallon ta, sannan na ɗauke kaina ina mai kallon Izma na ce mata ba zan iya wannan ɓarnar ba, ba zan amshi buƙatar ki ba. Ni ba kowa ba ce face mai neman fansa. Idan na kammala kuma zan dawo gurin ahalina, idan kuma na rasa rayuwata ku za ku iya tafiya inda ya muku, amma ba zan iya ɗaukar ku a matsayin bayi ba. Na faɗa hakan ina mai juya musu baya. Ikram, ina tare da ke kuma ba na jin zan iya rabuwa da ke. Don haka zan bi ki duk inda za ki shiga a duniyar nan, in ji Izma. Matsowa kusa da mu Nimra ta yi tare da ɗaura kanta a kafaɗata tana faɗin gashi baki da shekaru masu yawa. Amma Allah ya yi miki baiwar jarumta, anya kuwa ba ƙashi ɗaya ba ne a jikinki irin ta sarkin yaƙin Askandariya? Murmushi na sannan na ɗauke kaina saboda aman da nake ji. Matsawa ne tare da kwara amai sosai sannan na koma ina mai kwanciya a ƙasa saboda cikina da ya ƙulle. Sannu Ikram. Suka zagaye ni tare da goge min zufar da ya karyo min. Ikram, ko za ki iya zama ne na? Kar ki damu, wancan ɗan iskan zai yi magana. A hankali barci ya kuma ɗauka ta. Bayan na farka na same su a takure. Ruwa na nema ne alwala, duk da dai bata wadace ni ba, amma kuma na yi yadda ya sawwaƙa sannan na gabatar da sallar da suke kaina. A nan aka turo mana abincin da ake kawo mana kullum. Nan muka taɓa sannan suka kalle ni za su yi magana, na saka musu hannu a baki, dole suka yi shiru. Bayan dakarun sun wuce na ce musu ku daina yawan magana. Gyaɗa min kai suka yi. A hankali kwanaki suka yi ta tafiya, ina son na fita amma kuma bana son na yi garaje. Da haka dai ƙoƙarin koya wa kaina haƙuri domin biyan buƙatata. Shi ne kaɗai mutumin da na san bai da ‘'yar tsama da Samit. Ba wai don bai da ra'ayi ba ne, hasali ma akwai fansa a ranshi, don haka nake son na yi amfani da fushinsa da kuma wasu abubuwan da dole sai na yi haƙuri zan same su. Ba zai yi na same su da ƙarfi ba, don haka dai ƙoƙarin ɗauke kaina daga abubuwan da suke min. Duk da yanzu kusan watan mu 8 kenan a gidan yaron kuma bai tuna da mu ba. Tun su Isma ba su saba ba har suka saba. Da na haɗa jimillar rabuwata da Samit shekara 1 har da watanni, murmushi na ina kuma hango tazarar da take tsakaninmu da Samit. Tabbas nisan ya yi yawa, kwanaki na kuma tafiya. Samit duk ƙwace-ƙwacen shi wannan karan kan an sami nasarar gabatar da zaɓen don kusan shekara 1 kenan da barin Ikram garin. Kuma a yau za a gabatar da komi, amma idan ka gan shi za ka rantse fuskar shi bai taɓa murmushi ba. Sanye yake da kaya irin na sarakunan Larabawa, fuskar shi mai yalwace da kwarjini ta yi lif-lif. Fuskar shi da ta faɗa ta taimaka wajen fidda hancin shi har baka. Gefe guda ga wata 'yar ƙasumbar da ya tara ya yi wani irin kyau. Yana zaune cikin isa da mulki, 'yan mata huɗu ne da Jasar ta biyar su. Lokaci zuwa lokaci yana yawan kallon ƙofar shigowa harabar.
Mace ɗaya tal yake dako, shin za ta zo ne ko ba za ta zo ba? Wannan ita ce tambayar da yake wa kanshi tun da aka saka lokacin da za a yi abin. Yake fatan Allah ya kawo ta ya kuma kawo sanadin da za ta zo. Na haka yana a zaune a gurin har aka fara gudanar da abin da aka tara su su yi. Miƙewa Fudel ya yi sannan ya ce musu a bisa wannan zaɓen da za a yi, muna maraba da 'yan matan da suka zo kama daga wasu yankunan ƙasar zuwa na nan cikin gidan. Sannan akwai Amira Aziza tana nan tafe ita ma, akwai kuma wata wacce Sultan bai bayyana mana sunanta ba tana nan tafe. Da haka wannan zaɓen ba wani zaɓe ba ne, ke ce za ki zaɓa wa kanki damar zama da Sultan Mihran. Kasancewar shi mutum mai son cin abinci daga makusantan shi ya sa ya ba ku damar dafa mishi abinci mai sauƙin yi tare da sarrafa alkama da wasu danginsa. Sannan kowa ya san yadda ake dafa shayi a sha, to Sultan Mehran yana cikin mutane masu son shayi. Sai kuma masu son shan shayi, sai kuma wasu abincin da kika san ana yi a cikin masarautar ku. Za ku iya sarrafa shi in dai za ki iya ci kuma Sultan ya ci. Bismillah. Sannan a cikin gwajinmu akwai tambaya akan sarauta, don haka za ku iya farawa, kuna da lokaci daga nan har azahar. Tsuru-tsuru suka yi tare da kallon Fadel domin dukkaninsu amirorin ba sa aikin komai a gidajensu. Bayan Amira Jasra sai Yasmin Bintu Mir Umdatud Daulah, sai Ramziya 'yar Mir Jazib, sai Sauda 'yar Mir Rabib. Shigowar Azizatun Nisa ƙanuwar Sultan Abrad ya saka Mehran ɗago kanshi da sauri yana kallon ta. Ɗauke kanshi ya tare da maida shi kan abin da yake gaban shi, yana jin babu daɗi a ran shi. Tabbas ya rasa ta, ya kuma tabbatar da haka ne ta hanyar ganin yadda 'yan matan suke kokawar sarrafa girki. Ga ƙamshi ya cika ko'ina, amma a gurin Sultan Mehran ba haka ba ne ba. Fuskar shi ba ta da walwala. Ya wani sunkuyar da tabbas ya rasa ta, ya kuma tabbatar da haka ne ta hanyar ganin yadda 'yan mata suke kokawar sarrafa girki. Ga ƙamshi ya cika ko'ina, amma a gurin Sultan Mehran ba haka ba ne. Fuskar shi ba ta da walwala, ya wani sunkuyar da kanshi. Sake maimaita bayanin da Fudel ya yi sannan ya shiga kallon Azizatu Nisa da ta yi tsuru-tsuru kafin ta fara aikin da ke gabanta. Haka suka yi ta aiki tare da gabatar da komai har kusan lokacin sallah ya sannan aka turo dakaru suka tsaya a gurin don su ma sun idar da sallah. Bayan kamar minti 30 suka kuma dawowa, nan suka shiga kwashe abincin tare da jera su a gaban Mehran. Kowacce idan ta ajiye za ta rubuta sunanta da inda ta fito. Murmushi Fudel ya yi domin dai ƙamshi ya ishe shi. A hankali aka shiga ɗiba wa Sultan ɗin tare da zuba mishi a wani tire. A hankali ya ɗauki kofi mai kyau ya wanke hannun shi sannan ya ɗauki abincin ya yi loma ɗaya. Cak ya yi tare da kallon 'yan matan da iyayensu da suka zo su ma ganin abin da yake faruwa. Kallon Fudel ya yi tare da mishi alama ya bashi abin da zai juye abincin bakin shi. Yana juyawa ya kalle shi sannan ya tura mishi, shi ma ya yi loma ɗaya. Zubdawa ya yi tare da ajiye ta a gaban Mai Umdatul Daula, wato abincin Yasmin. Miƙa mishi abincin Jasra aka yi, ya kalli Amir Hud sannan ya ɗauki abincin ya kai lomar bakin shi. Kallon ta ya sannan ya ɗauke kan shi tare da zubda abincin a cikin abin zubdawa. Ruwa ya sha, idanun sun yi jazir. Ɗaura kofin ruwan ya tare da sha sosai sannan ya miƙa wa Fidel yana zuba loma. Ya furzar yana neman ruwa. Ɗaukan abincin Azizatun Nisa ya yi ya ƙura mata ido sannan ya kai loma ɗaya. Sake kallon ta yi sannan ya maida kanshi, da ƙyar ya haɗiye sannan ya miƙa wa Fidel. Shi kuma ya ci ya miƙa wa Nawwas sai Ramziya. Ita ma haka aka ajiye nata kafin aka ɗauki na Sauda aka taɓa. Ajiye mata ya tare da miƙewa ya wanke hannun shi. Shayi aka fara jera mishi. Duk dai ba a cewa komi, kallon iyayensa ya sannan ya ce musu ana tilastawa baiwa koyi yadda za ta iya kyautatawa iyayen gidanta. Me yasa yaranku ba ku koya musu yadda za su riƙe mazajensu ba? A cire batun mulki, ni mutum ne mai mugun son na ci abinci daga cikin muhallina. Yau ga shi abin kunya yaranku da kuke ƙaunarsu sun gaza bani abin da zan ci. A hakan kuma idan na ji a ce min mijina, to gaskiya ina son abinci. Ya faɗa tare da dafe goshinsa saboda ya gaji daga surutun da yake yi. Kallon sa ya Fidel ka ji da su sannan ya miƙe tare da barin gurin. A bisa wannan namijin ƙoƙarin da kuka yi, to mun ƙara muku shekara 1 zuwa 2. Ku koyi yadda ake sarrafa girki domin koyon girki.
Ku koyi girki da zuciya ɗaya, kar ku yi tunanin za ku dawo ku haɗa mana zafin kai don ba ƙyale ku za mu yi ba. Sannan ku mai da hankalinku, Allah ya ba da nasara. Kar ku manta an samu kurakurai da yawa a cikin abincinku, don haka wata shekara idan muka haɗu ku tabbatar kun yi abin da ya dace. Sannan akwai kyautar da Sultan Ahmad Mehran ya ba da a baku kowaccenku. Jinjina kai suka yi sannan ya ba wa dakaru umarni a miƙa wa kowa kyautar da Mehran ya ba su. ‘'Yan kunne ne na duwatsun lu'u-lu'u da sarƙarsu. Amsa suka yi tare da godiya.
Tunda suka juya suka fita, shi kuma Fidel ya shiga yi wa manyan fada magana yadda za su fahimta. Kuma kun ji yadda abincin yake ba, to za ku iya taimaka musu ta hanyar amfani da zaman da za su na koyon girkin. Don Allah su mai da hankalin sosai, idan ba haka ba wata shekara haka za su yi ta fama da shi. Mutum ne mai son cin abinci. Kallon shi suke cike da takaici don zunzurutun wulaƙanci, a rasa abin da za a saka yaransu shine girki. Jinjina ƙarfin halin Mehran suka yi sannan suka miƙe tare da barin gurin. Har za su wuce Amir Hud ya ce mishi, "Fidel, ka tambaye shi baya tsoron guba ne? Ai shi ba matsoraci ba ne, mutum ne mai wankakken zuciya. Da yana tsoron guba da tuni ya ban kwana da duniya. Su koyi yadda za su saka mishi gubar yake buƙata," in ji Fidel. Juyawa suka yi suna kallon shi kafin suka fita daga gidan. Tabbas sun yi sake barin Sultan Mihran ya samu damar abokin kirki a tare da shi, don haka ba za su kuma barin yaransu zamar mishi mutanen kirki ba. Domin yin hakan zai iya dakushe muradinsu. "To ya kuka yi da su?" Sultana Fazilatu Nisa ta tambaye shi. Hannun shi duka biyu a kan ƙirjin shi ya juya yana kallon ta sannan ya sauke ajiyar zuciya yana kallon waje. Ita kam ta fara gajiya da wannan shegen muskilancin Mehran ɗin. An yi mutum magana ma sai kai mishi jan aji kafin ka amsa. Shegen yanga ta yi mishi yawa. Haɗiye yawun bakinta ta yi tare da sake jefa mishi tambayar. Neman gurin zama ya sannan ya kalli ta kafin ya sauke idanun shi ya ce mata ba su iya ba. Kamar yaya? Kasa ɗauke kan shi sannan ya ci gaba da abin da yake yi. Kwana biyun nan ya tsani magana, da haka yadda yake tambayar shi kamar watsa mishi ruwan zafi take, don haka ya ja bakin shi ya zuƙe. Duk yadda ta so yi magana fir ya ƙi tanka mata kuma ya ƙi ɗago kai ya yi magana. Juyawa ta za ta bar gurin muryar shi ya dakatar da ita cikin sanyayyen yanayi ya ce mata, "Afuwan Anni, ba na son magana ne." Goge ƙwallon da yake saukar mata ta yi sannan ta girgiza mishi kai tana faɗin, "Babu komai, Allah ya sa mu dace, amin," ya faɗa a sanyaye. Domin ya fahimci tana cikin damuwa duk da har yau zargin shi take yana bin maza. Shigowar Fidel ya katse shirinsu, shi kuma ya koro musu bayanin yadda suka yi da Amir Hud. "Hmm," ya ce tare da sunkuyar da kanshi ƙasa yana wasa da ‘yan yatsun hannun shi. "Me yasa ba kai baka son ka faɗi abin da yake ranka? Me yasa kake yunƙurin rena min hankali? Idan an yi magana sai ka ce hmm, wato ga mahaukaciya. Kai baka san halin mutumin nan ba ne da za ka ce hmm. Ka san yadda nake jin damuwar shirinka? Da zan ce maza ne yanzu za ka ɗauki magana da muhimmanci." Kasa danne dariya Fidel ya yi yana toshe baki ya yi. Fuskar Mehran a sake duk da babu fara'a, amma za ka fahimci kalmar mazar da ta kira ya sanya shi sakin ranshi domin ya fahimci ranta ya ɓaci. Ɗauke kan shi ya tare da lashe bakin shi, "Fidel, mahaukaciya ka gani ne?" "Afwan Sultana," ya faɗa hakan yana fita. Dan ya kuma tunzura ta, ya bi bayan Fidel da wani irin shegen kallo. "Aman!" Ta dukka mishi tsawa, da sauri ya ɗauke kanshi daga bayan Fidel. Ɗago kai yana kallon ta tare da hango girmanta da darajarta a cikin ƙwayar idanunta. Wani irin riƙe kanshi ya yi tare da jin babu daɗi yadda take kuka tana faɗa. Ya yi matuƙar ɗaga mishi hankali sama da komai a duniya. "Ni ban hana ka neman macen da kake buƙata ba, amma Aman, me za ka yi da maza? Me abin so a abin da Allah ya tsine wa masu aikatawa? Mehran, ba ka da burin da ya wuce ka ga ina zub da ƙwalla ko tausayin zuciyata ba ka yi? Ina laifi na samu rangwame da mutuntawa akan idanuna kake kallon wani namijin? Wallahi ba zan ji ɗar idan ka kalli mace akan idanuna ba. Amma babban kuskure ne na ga kana bin namiji da kallo, wannan abun babu daɗin ji balle gani. Na haɗa ka da Allah ka daina bin maza." Kallon ta yake ya ma rasa yadda zai mata bayani ta fahimta, da haka ya ce mata ki yi haƙuri. Daga haka ya miƙe ya bar mata falon, shi kam bai san me zai ce mata ta fahimta ba. Amma shi Allah ya gani babu namiji a gaban shi, matan ma Ikram ce.
Kuma yau da aka yi taron nan ya tabbatar ba za ta dawo ba. Ya sa shi tattara komai ya nata, ya nemi ƙaton maƙulli ya buɗe ƙasan zuciyar shi ya binne ta a cikin shi. Ya alƙawarin duk yadda ya sami mai son shi don Allah zai ba ta damar zama da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.